Ka duba ka ga suwaye contact ɗinta. Har in ka ga wani suna garibi bako, ka ce waye wannan? Ka ga wata mata, ka ce wace ce wannan? Wannan ba zargin matarka kake ba, ba zargi ba ne. Mace ki san haka, mijinki yana kiwo ne, Allah ya bashi kiwonki. Idan bai riƙe ki yadda Allah ya ce ba, zai shiga wuta. Kuma babban kiwo shine tarbiyya. Don haka wajibinka ne ka fara tun daga contact. Sannan
Tahowa wurin karatu yanzu, ina ganin zan fara da ita insha Allah. Ya tambaye ni wai akan hukuncin mutum ya riƙa bincikan wayan matarsa, da wa take waya, wa yake mata message, da wa take chat. Wai tun da dai ita ƙarƙashin shi take, kuma shi a matsayin mai tarbiyyanta ne, ya halatta? Za ku ba da amsa ko? Mutum ya riƙa bincikan wayan matar shi, da wa take chatting, da wa take waya, da wa take message. Haka kawai fa ana zaune kalau. Wannan bai halatta ba, haramun ne. Haramun ne kaulan wahidan addinin musulunci. Zai iya halatta idan akwai karina, ma'ana idan akwai dalilin da ya nuna haka, ma'ana akwai wasu dalilai masu ƙarfi da ake zarginta ko wani abu makamanci, shi kuma yana so ya tabbatar da zargin, to wannan ba laifi, ba laifi, ba laifi. Ta hanya mafi kyau, bil hikmati wal mau'izatil hasana, ya bincika ya gani. Amma ana zaune kalau, bai halatta ta bincika wayarsa ba, bai halatta ya bincike wayarta ba. Wannan shine shari'ar musulunci game da zamantakewar miji da mata. Ba inda aka ce ka riƙa bincikan da suwa take mu'amala, da suwa take. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tafiya da sahabbai, in ya dawo da daddare, a bayan gari yake tsayawa ya kwana, sai da rana ido yana ganin ido yake shiga gida. Saboda me? Saboda kar a je wasu daga cikin matan Madina suna ɗan yin ɗan wani abu na ɗan kawo wasu gida ko kauce hanya da sauransu. Ita kuma shari'a kullum rufin asiri take so, ba tonan asiri ba. Saboda haka da ka ji maganan bincika waya, to ai matsala ta shiga. Kuma shi ne ƙofar farko ta lalacewar aure. Ba inda aka ce mutum ya riƙa bincika waya matar shi, da wa take waya a ɓoye. Ba inda aka ce, sai dai inda wata ƙarina ko da wani dalili. Walahunna mislu alladhi, na'am, alaihinna bil ma'ruf. Yanda kai ma kake so ta rufa ma asiri, ta zauna da kai lafiya, ala suturubuki, haka kai ma shari'a ta ɗora ma ita ma nata haƙƙin. Saboda haka haƙƙi ne 50-50. Ko ba inda aka ce kawai shikenan saboda kai mai zarge-zarge ne, shikenan kawai ka riƙa breaking password ɗinta kana bincika mata waya. Wallahi bai halatta ba. Amma inda wani dalili, to tunda shi ne yake da kiwama a hannun shi, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, to wannan babu laifi. Ita kuma bata da wannan haƙƙin, ba ran da za ta samu wannan haƙƙin na wani dalili dan tana zargin shi yasa ta bincika waya. Ita bata da wannan damar, amma shi zai iya samun damar wani lokaci. Amma dai ana zaune kalau, wannan bai halatta ba, haramun ne. In ma mutum yana yi, ya bari. Kuma duk wanda ya ce ya halatta ana zaune kalau, to wallahi tallahi ba shi da hujja. Kuma wannan ya buɗe babbar ƙofar ɓanna a gidajen aure. Wassalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. القائل: الرجال قوامون على النساء. Alhamdulillah, ‘yan uwa, wannan kadiyar da zo nake ganinsa, na ga lallai ya dace in ce wani abu a kai, saboda mas'ala ce ta zamantakewa, mas'ala ce babba. Hakika ni ina tare da maganan da Malam Ibrahim Kaduna ya faɗa, cewa ba zargi ba ne ka dubi, ka karɓi wayan matarka, ka duba da wa take chatting, da wa take hira. Wannan ba zargi ba ne. Don tabbatar da sauke hakkin da Allah ya ɗaura maka.
Na ku anfusakum wa ahlikum nara. Sannan kuma na tabbatar da arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Sannan kuma na uku dalilai shine yau abin da rayuwar duniyan ta kasance. Ba zargi ba ne wannan, hakkinka ne ma ka sauke. Allah yana cewa wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Saboda haka ko a wace ɓangare kai namiji, kai Allah ya ɗaurawa nauyin kula da addininsu, nauyin kula da tarbiyyarsu, nauyin kula da mu'amalarsu. Saboda haka matarka in za ta fita anguwa dole ta ce maka ga inda za ta je. Ashe to ya zama wajibi kuma ka san da wa suke mu'amala. Ka dubi WhatsApp nata, ka dubi Instagram nata, ka dubi waye nata, waye nata, waye nata, duk ka duba. Ta faɗin Annabi Ibrahim ne tsakaninsa da Allah. Da Annabi Ibrahim yake cewa kaifa tuhyil mauta, Allah ya ce awalam tumin? Annabi Ibrahim, yanzu kai ma baka yadda ina raya matattu ba? Annabi Ibrahim ya ce a'a, walakin liyatma inna qalbi. Wannan ba zargi ba ne, a dan ka samu tabbacin nutsuwa ce a zuciyarka. Dan abin da yake faruwa a makwabtanka, abin da yake faruwa a gidan wancan, abin da yake faruwa a can, kai ma baka fi ƙarfin ya faɗa. Kuma ai shi abin da ake magana ma a zamantake, ai in dai har ya abin ya faru, to ai abin ya lalace. Ai dama ana yi ne ai dan kar abin ya faru. In dai ana zaune zama, ana zaune lafiya kalau, ba za a yi bincike ba, sai abin ya faru sannan za a yi bincike. Ai it's too late, ai it's too late. Akarwakallahu. Hakika kowa da irin fahimtarsa, amma ni a Islamically da kuma yau abin da muke samu na korofe-korofe da irin abubuwan da yake faruwa a tsakanin ma'aurata, da abubuwan da idonmu yake kallo da kunninmu yake ji na matan aure da suke yi, ya zama wajibi akan duk wani magidanci ya san shige da fice na iyalansa. Ya zama wajibi uba ya san fice da shiga da fice na 'ya'yansa. Wannan wajibinsa ne, kamar yadda umarni ne na Allah, ku anfusakum wa ahlikum nara. Shi kuma abu kafin ya ɓaci ne ake gyarawa. Har in ya ɓaci kan ai abu kuma ya lalace. In abu ya faru ai ya lalace. Saboda haka yau yara iyaye sun siya musu iPhone, sun siya musu, wasu yaran ma tun suna sakandare an siya musu manyan wayoyi. Za su shiga ɗaki, ba su san iyaye ba su san me suke aikatawa ba, suna chatting. Yau ana kallon duk abubuwan da yau yake faruwa, hatta siraicinsu suna ɗaukawa suna turawa wasu. To idan kai uba wannan ma baka ɗauki mataki ba, to kai a sunanka yanzu sunanka me kenan? Sunanka me? Kaga baka zama uba ba, baka zama namiji ba. Saboda haka ba zargi ba ne wannan, ba zargi ba ne kwata-kwata, baya daga cikin wannan zargi. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, hakkin da Allah ya ɗaura maka ne ka sani ka sauke. Saboda haka yau babu irin fajirci da fasikanci da matayen aure ba sa yi, babu shi. Saboda haka aka kwan biyu uku ka dubi wayan iyalinka, ka dubi wani da su waye suke chatting, da suwa suke magana, da waye. Wannan ba zargi ba ne, a'a, don tabbatar da hakkin da Allah ya ɗaura maka ne, kuma ka sake samun nutsuwa akan iyalinka. Walakin liyatma inna qalbi. Saboda haka barin hakan ma nuna cewa lallai iyalanka sun fi ƙarfinka ne, sun fi ƙarfinka ne. Saboda haka a rayuwar da yanzu muke tafiya da abin da yake faruwa, kowa ba abun ɓoye ɓoye ɓoye. So nawa yan hisba ko waye waye su tafi hotel har su kama da matayen mutane? So nawa ya faru? So nawa irin wannan ɗin ya faru? An duba wayoyi ga abubuwa na kazanta da matayen aure suke yi. Mazaje sinannu, la'anannu, marasa albarka nawa suke bibiyan matayen aure? Kuma duk ba bala'in da aka samu wannan masifar in banda ta hanyar waya ɗin. Duk bala'i da masifa da yau yake faruwa ta fajirci, ta fasikanci, ta alfahasha, Ta sace-sace dukka yau idan ka duba 99% wayan nan shi ya jawo mana. Dukka fasikancin da matan aure suke yi, fasikancin da yara mata suke yi, fasikancin da yara maza suke yi, fasikancin da mazaje suke yi, wasu har da malamai ba. Suna bibiyan mataye mutane, kuma su fito kuma suna har su hau social media suna wa'azi. Saboda haka abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka duk wanda bai ɗauki mataki a irin wayan nan ba, duk wanda bai ɗauki mataki akan irin wayan nan ba, to ina gani in ana samun lusari, lusari a ba irinsa. Saboda haka wani ɗan uwa yana cewa amma gaskiya ya kamata, ai ba muna magana yanzu, ai magana nake ma shi Malam Ibrahim Kaduna, ai dan uwa Malam Muhammad Kabiru Garba, ai akan yanzu shi Malam Ibrahim Kaduna ai dan Izala ne. Shi Malam Sayyidi Mustapha gaji ma na sa masa Sayyidi ba, Sayyidi Mustapha Adinga ai dan uwa ne, Batijja ne. Amma nace na fi ɗaukan fahimtar wannan ɗan izalan shi Malam Ibrahim Kaduna. Ina ji baka fahimci topic ɗin ba ma. Shi yasa idan mutum ya shiga sai ya saurari me ake magana. Ba ana magana akan yan izala ba ne yanzu. Yanzu na goyi ma bayan fatawan ɗan izala, saboda ya gamsar da ni, saboda harka ce wannan ta fikihu, harka ce ta a fidda ƙwaya. To saboda haka yan uwa musulmi, wallahi tallahi amana ne Allah ya ɗaura mana. Duk mutumin da matarsa ta fi karfinsa, a lahira zai tashi wannan gefen a shanye yake. Saboda haka duk mutumin da kuma bai iya idar da hakkin iyalansa da 'ya'yansa ba, a lahira sai Allah ya tambaye shi. Saboda haka kuma mace ba ta da dama, kamar yadda shi ma Sayyidi Mustapha ya faɗa, ba shi da wannan hurumin da ita ta ɗauki wayan mijinta ta yi bincike. Wa Allah bai bata wannan daman ba, saboda ba ita kadai Allah ya ce ya aura ba. Shi yana da damar ya auri har mata huɗu. Saboda haka ke ba ki da hujja, ba ki da dalili, dan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ke ba ki da hurumin da zaki ɗauki wayan mijinki kina bincika. Wannan ke naki ita ce masifan, ita take kawo rashin zama. Amma mijinki yana da hakki ya san da su waye kike mu'amala, ana zaune lafiya kalau ko kuma wani abun ya faru. A kowace abin nan hali kan miji yana da iko, ana zaune cikin lafiya kalau da kuma a'a ana zaune haka. Ka ɗauki wayar iyalinka ka kalla da suwa take chatting, da wasu waye suke take magana. Saboda yau abubuwan da yau yake faruwa a duniya ya wuce duk tunanin abin da yake, duk ya wuce tunanin dan adam, ya wuce kwakwalwar dan adam. Abin da yau mata, yau gashi nan ba, yau kuna tsammani matayen da suka haɗu kawai a fati na Rara, kuna tsammani kafirai ne ko kiristoci ne? Musulmai ne. Yau muna gani muna jin ‘ya'ya mata, ‘ya'yanmu matan musulmai sun zama fasikai, fajirai, sun fi ƙarfin iyayensu tun daga da irin wannan ba ne. Yanzu ka duba dai mace ƙarfe 12n dare su je su cakudu da maza, wasu kayan da suka sa suka tafi, in ka kalla kaya abin Allah, Allah sine ne. Yanzu tarbiyya bai lalace ba. Za gani mata, iya mata, kai ka ce kamar tururuwa, su suka fi yawa ma a wajen. Kuma duk inda ake fati ko wani abu haka za a gani, ba 'ya'yan arna ba ne ba, ba kiristoci ba ne ba, 'ya'yan musulmai ne ba. Suke zuwa su je su taru, su yi rawa, su yi gallajin su, su yi duk abin da Allah ya saba wa Allah. Su suna gani sun kai, wasu ma har suna da bodyguard, wasu ma kaza kaza, wasu duk gashi nan kafadunsu dukka asiraici. Duk wannan me? Saboda duk wayan nan abin da yake jawo mana, yan uwan musulmi, shine rashin tarbiyya, shine rashin tarbiyya. Tarbiyya kuma wajibi ne ga dukkanin 'ya'yan musulmai. Wannan hakki ne na 'ya'yan musulmi, abin da duk wani musulmi Ya kiyaye hakkin da Allah ya ɗaura masa. Saboda haka ita addinin Musulunci kullum yana dubawa ina ne mu'amala, ina ne fahimta take, ina ne mu'amalar Musulunci yake, wa yake da kyakkyawan ɗabi'a, wa yake da kulawa da iyalansa, wa yake da kulawa da hakkin makwabtakansa. Wato wannan shine shari'a ɗin. Wanda shari'a ya zo da shi ita ce mutum ya san cewa hakkin da Allah ya ɗaura masa kamar sallah yake, kulawa da iyalinka kamar sallah yake, kamar azumi, kamar haka yake. Saboda hakan ne ma Allah ce ya fi lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. An fahimci zancen ko? Saboda haka a dukkanin abin da yake buƙata a rayuwar Musulunci ita ce a menene daidai, wanne ne ba daidai ba, wacce ce shari'a ya yadda, wacce ce wanne ba shari'a ya yadda ba. Wane ne Habibullahi Ibrahim Hamza? Duk rashin abin da yake akwai yanzu, kai abin da kake maganar tarbiyya ne, ba zan taba zaɓar ɗan Izala da bar Batijjane ba. Yaro bai san komai ba. Ai a komai watakila yanzu na fi ka shekaru, na fi ka sanin me addini. Kuma duk yau a kasan nan in dai kishi ga ɗarika ne, kai baka kai kwatanmu ba. Kullum muna cikin kare ɗarika da Tijjani, amma ba wai muna adawa ce ta abu na wannan fahimta ce tsakanin shehi da malami za a samu tsakanin kowane ɓangare. Wannan magana ce ta fikihiya ba, wannan ba magana ce ta akida ba ma ake yi. Saboda haka ku dinga samun tarbiyya ta addini. Wannan ba zabar ɗarika ba ne ba ka je ba ma sai na ce masa sayyadi Musa ba maganan waya ba ne, wannan magana ce ta riga ta fita. Shi yayi magana, shi yayi magana. To saboda haka a yanzu wacce ce tafi rinjaye a wajena nake magana, abin da tafi rinjaye a wajena, wannan ba raddi ba ne. Yawa Imam Malik zai ba da fatawa, Imam Shafi ya ce a'a ga inda yake, saboda rashin sanin addini da kuma ba ku samu tarbiyya ta tijjananci din ba. An fahimci zancen? Wannan ba manta ba ne abin da Allah ke cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka na fi ka sanin Sayyidi Mustafa Adinga. Ka fahimci zancen ko? Shi ya fi ka sani na. Ba wannan magana ce ta raddi ba, magana ce ta wace fahimta ce a cikin biyu a wajena ya dace. Wannan shi ake magana. Yawa, saboda haka ku dinga fahimtar addini, ba kowaye ne ba ne ku fito ku sa baki ko ku yi magana. Ana akwai tarbiyya ta ɗarika, akwai tarbiyya ta maganan da kai ba za ka fito ka gaya min abin da ya dace in yi a addini ba. Saboda haka ku dinga samun tarbiyya a wajen shehinanku, menene Musulunci, menene addini. Saboda haka Shehu Tijjani yana cewa iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fa in wafaqa fahuzuhu wa in halafa fatruku. Wannan shine abin da ɗarika ya Shehu Tijjani ya gaya mana. Shi ma da kansa kenan ba. Shi Shehu Tijjani da kansa ya ce in kun ji na ci abu to ku auna shi da ma'aunin shari'a, in yayi daidai ku karɓa, in bai yi daidai ba ku ajiye min kayana, in ji Shehu Tijjani. To saboda haka abin da manzala kuma ba amma yake cewa alhikmatu dallatul mu'minina, ita hikima bataccen dabba ne na mu'mini, fa aina ma wajadaha akhazaha. Ko a bakin kafiri in ka samu abu mafi na sawaba shine daidai zaka karɓa, kayanka ne dama. Ba wai izalansa zaka duba ba, ba wai tasinancinsa zaka duba ba, shi an ci a'a, ina ne daidai shine shari'a yake buƙata. So saboda kada tsakanin ɗan ɗarika da Batijjani, tsakanin ɗan ɗarika da Izala suka saba da fatawa, fatawa na ɗan Izala ya yi daidai, zan ɗauka. Wannan shine abin da shari'ar Musulunci ya faɗa. Yau wato shi yasa nace fatawan da Malam Ibrahim yayi, nace yayi min daidai ni. Kai kuma in bai maka daidai ba sai ka je ka yi ka riƙe na wancan ɗin. Saboda haka yan uwa musulmi, da yawa wannan abin da ya jawo mana dukkan masifu irin na Rashin tarbiyya ɗin ne duka. Saboda me? Wanda bai kai yayi magana addini ba zai fito yayi magana. Wanda bai san menene ba zai fito ya rubuta. Saboda me? Social media ya baka dama, kiki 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 kiki, komai zaka rubuta. Saboda haka wannan ba cin mutunci ba ne, wannan ba zagi ba ne, wannan ba rashin fatawa ka bayar. Ina da dama in karɓa, ina da dama in ce ban karɓa ba, ko kai wane ne. Imam Malik yana cewa akan mimbarin manzon Allah, kullum kullum duk wani mutum da ka sani yuhazu, in ya ba da fatawa za a ya karɓa, wa yuraddu, kuma za a yi a mayar masa kayansa, illa sahibu hazal qabr. Manzo Allah shine kadai in yayi magana a duniya, ko ta yi ma daɗi ko ba ta yi maka daɗi ba, ko ta yi maka daidai ko ba ta yi maka daidai ba, dole ka karɓa. Amma bayan shi duk wani mutum da idan ya yi magana a duniya, idan ta yi daidai da shari'a za a karɓa, idan ba ta yi daidai ba za a mayar masa kayansa. Saboda haka a maganan uzuri na maganan iyalai, yan uwa musulmi, abu ne wanda yake ya wuce duk abin da ya ake tunani. Saboda haka mu fito mu dage mu kiyaye mutuncin iyalanmu, kuma mu san tarbiyyansu, musamman wannan waya, musamman wannan waya. Wallahi azimu fitinansa ita ce 99% akan amfananta a halin da yau muke ciki a duniya. Saboda haka ya zama wajibi mutane su bibi abubuwan da yake faruwa a gidansu, saboda na da experience na abubuwa da yawa. Kes da yawa ya faru an kawo mana. A bibi wayan ya akwai yara ma, akwai limit da sai sun kai kafin nan ya kamata a fara siya musu waya. Ba gata ba ne yarinya tana primary ka siya mata waya, ba gata ba ne yarinya tana secondary ka siya mata waya, ba gata ba ne, ba gata ba ne. Ka bari ta kai wani limit. Kuma yau iyaye masu hankali, kana aurar yarsu, tun daga gida za ki cire sim ɗinki babu. Kuma kai mijin za gaya maka, wane e, ka canja mata waya da sim sabo. Iyaye tun daga gida za su fara gaya maka in ka aure yarsu. Saboda me? Kar ta zo ta kawo fitina, kar ta ce za ta dinga mu'amala da waɗanda ta saba tun tana gidansu. Kuma mata ba ruwansu, suna da rashin hankali. An aure su kuma suna chatting da samarinsu wanda suka yi mu'amala da su a da. Shi yasa iyaye tun daga gida wasu suke karɓan wayan da sim din, ba ta tafi da ita gidan mijinta ba. Za cewa miji, to wane eh, ka samu dama ka siya mata waya da sabon sim. Saboda me? Irin tarbiyyan yadda yanzu rayuwan ya kasance ne wannan. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan nauyi ne Allah ya ɗaura mana. Allah yana cewa ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kuka imani da Allah da manzansa, ku anfusakum, ku kiyaye kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, daga barin wuta. Ku kiyaye su daga wuta. Wuta din ba a yi su dan ku ba. Ita wutan da aka hura ta saboda waquda hannasu wal hijara, mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma wannan shine matsayin da Allah ya ajiye ka a matsayin ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Saboda haka wannan abin da nake magana, duk yau wanda yake zamanin nan ya san irin fitina da illa da muke ciki na waya. Kuma abu ne ba zai irgu ba, ba zai irgu ba. Abinda mataye masu aure suke aikatawa suna gidan mijinsu, wallahi tallahi baya irguwa. Saboda haka ba zargi ba ne, ka bincika. Na Qur'ani ba irin labarin da bai ba mu ba. Annabi Lutu annabin Allah ne, amma Allah ya jarrabe shi, matarsa fajira ce, fasika ce, ‘yar wuta ce. Annabi Nuhu haka. Saboda haka duk yadda ka kai, Allah ya ba da misalan ɗarurruka irin a cikin Qur'ani. Annabi Nuhu ɗansa fajiri ne, fasiki ne, ɗan wuta ne. Ga kuma Fir'auna, matansa ‘yar aljanna ce. Kana ta da abdaini, kana ta da Wai ayan ya tafi. Saboda haka mataye na Annabi Lutu da waye suna ƙarƙashin bayi na Allah. Min ibadina salihaini fa khanaqahuma wa lam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhulan nara ma'a ad-dakhilin. Saboda haka amma su ba su ma sani ba. Kuma yanzu misalin da Saidi ya bayar na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, zama yake yi ya kwana a bayan gari kafin ya shiga gidansa, ba dalilin yana zargin iyalansa ba ne, ba wannan dalili ba ne. Kuma shi ma dan hakan ya tabbatar, wasu dalilai ya kawo cewa matan Madina kar kaza da kaza da kaza. So wannan dalilin yanzu kuma in ka dawo ma a wannan zamani, yau waye ne a kasan nan kaf a duniya zai yi tafiya ya dawo gidansa da daddare ya ce saboda ya kiyaye wannan sunan ya zai zauna ya kwana a bayan gari? Ba shi ba ne. Saboda haka yan uwa, a taƙaice dai ni dai a wannan fatawoyi guda biyu na fi gamsuwa da fatawar da Malam Ibrahim Kaduna ya bayar cewa ba zargi ba ne, a'a, don tabbatar da hakkin da Allah ya ɗaura maka ne. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.